Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turkin gida kashi na 33. Ni na magana amma idanuwa na sun cika da ƙwalla. Ina ƙoƙarin hana su zubowa a saman fuskata. To bayanin na menene? Ba ta saka shi ya aure ɗaya ƙawarta ba? To ni ko me take so ta faɗa min? Wannan shine fa an cuce ka ana so a hana ka yin kuka. Har ga Allah na ga bakin ne. Me saka ba za ta bari yallaɓai ya magana da ni kafin a ɗaura auren ba? Sai na ji zuciyata ta soso, kuma a ganina ta yi min rashin adalci da za ta ce a yi min kishiya kai tsaye ba tare da shiri ko tsammani ba. Rinza idanuwa na ne, hawayen da ni ta riƙewa suka zubo min shar. Tun ne na kallo na, amma sai na saka gefen hijabi na ina sharewa. A lokacin in za a tona zuciyata daga uwa haɗin duk haushinsu ne ke ji, amma ina ƙoƙarin dannewa, kuma a saman fuskata ina ƙaryata abin da nake ji a cikin zuciyata. Ki haƙuri Sadiya, ki haƙuri. Nene ta bani haƙuri. Ina jin kamar tana ƙara ma ciwo na barkono ne. Ina ta danne kuka na amma ina share hawaye ne wasu suna ƙara sauka, kamar an buɗe famfo. To kuma da labarin auren nan ya zo min, ko yallaɓai ban taɓa zubar da hawaye na a gabansa ba. Amma yau sai na ji na kasa iya wannan dauriya. Ganin hawayen sun riga sun taho kai tsaye, sai kawai na ba su suna ta zuba shar. In suka kwaranya a saman fuskata har suna gangarowa a saman hijabin jikina. Idanuwa na suna mai kallon zanen kafet ɗin da ke fala. Ina jan hanci irin na masu kuka. So ne da sami keɓewa ni kaɗai, na fashe da kuka ne birgima. Ko na ji sauƙi sauƙin abin da ke suka na a cikin zuciyata. Ki haƙuri Sadiya, daure, na san kishi. Na san kishi yana da zafi Sadiya. Amma in aka yi haƙuri za a ci riba wata rana. Kalamanta ya sa na kalle ta, tabbas ta san kishi, ita da aka auro ma uku. Kenan ita ma ta san irin zafin da nake ji a cikin zuciyata? Sai na ji na gode ma Allah a cikin raina. Ko banza za ta fahimci kwatankwacin irin ɗacin da nake ji a cikin zuciyata. Kaina na ƙara maidawa ƙasa lokaci ɗaya ina share hawayen saman fuskata da gefen hijabin jikina. Muryata har ta fara canzawa na ce, "Ba komai ne, Allah ya ba mu zaman lafiya da juna." Ta amsa da amin cikin murmushi kafin ta ce, "Sadiya, wallahi ban yi matafi da ta yin auren Saudatu domin na ga kin gaza min ba, ko na ga shi kin gaza masa ba. Sai dai kamar yadda na faɗa miki, tsohon ƙuduri ne a zuciyarmu ni da Hajiya. Ina so kuma na cika shi kafin na bar duniya. Shi yasa auren ya zo bagatatan, amma wallahi Allah ɗaya kenan. Ba ki taɓa yi min wani abu cikin sanin ki ba. Ko ma kin yi min cikin rashin sani na yafe miki. Na sha faɗa a gaban idonki a kuma bayan idonki. Ba komai a tsakanina da matar Tafida sai mutuntawa da darajtawa. Saboda haka kar ki saka a ranki ko kin gaza ni ko kuma na ware ki. Da ke da Tafida da Saudatu ɗaya kuke a wajena, babu bambanci a tsakaninku. Kamar yadda Saudatu take a wajena, ke ma ƴa ce. Domin iyayenki ranar da kika zama ɗaya daga cikinmu, ni suka ba mu amanarki. Suka kuma ce min ni uwa ce a gare ki. Ni miki gyara in kin yi kuskure, tamkar yadda zan yi ma ‘ya'yana na ciki na. Ko kin manta Sadiya? Kai na gida, ai ba zan manta wannan ranar ba. Inna Mariya ce ta riƙa jaddada mini ne, ya saka kawo mata ba sarka ba. Kai na ƙara jinjinawa kafin na ce, haka ne ne. Sai kuma na kalle ta kafin na ce, na gaza wajen baki jikoki masu yawa daga tsatson Tafida, kamar yadda kike so. Kul, kake ƙara, kake ƙara wannan maganar Sadiya. Baki gaza ba, kin kuma biya ni, domin kin haifa min takwara, kin kuma haifa min ƴa. Ni kuma me nake nema a duniya da Allah bai bani ba? Allah na tuba, ni jika wanne ne ba a haifa min ba Sadiya? Ki gode ma Allah kina da biyu. Wata ɗayan ma bata samu ba shi take nema. Ki kuma gode wa Allah da ya baki har biyu. Sai ki ma Allah butulci da cewa gazawa ce? Ba zai ki nemi gafarar Allah domin ya miki kyauta ba ki gode masa ba. Ki nemi gafarar shi ki gode masa. Sai ki ga ya ƙara miki da ni'imar da tafi irin ni'imar da ya baki a baya. Astaghfirullah, astaghfirullah. Haka na shiga furtawa da sauti. Domin sai na ji tsoro kan na butulce ma Allah ya ƙi ƙara min wata haihuwar. Domin nan duniya ba ni da wani buri sai na ganin Allah ya sake bani haihuwa, ko da guda ɗaya ne. Zuciyata har rawa take yi, in ni hasashen ‘ya'ya biyun da Allah ya bani wata rana in ya so zai iya ɗauke kayansa. Sai na ji jikina har ƙwaƙwalwata yana amsawa cikin wani yanayi wanda baki ba zai iya misaltawa ba. Ni na ta gane na ina ta rawar jiki. Sai ta ce ne ta kira sunan Allah har sai na samu nutsuwa. Inna lillahi na ci gaba da maimaitawa a cikin zuciyata. Cikin ikon Allah sai gashi na dawo cikin nutsuwa. Ni na ta durƙusa da kanta, ta buɗe ruwa ta zuba min a kofi. Ta bani ta ce na sha da bismillah. Ban yi musu ba na karɓa na sha da yawa, na miƙa mata kofin. Ta karɓa ta maida shi saman farantin. Sannan ta koma ta zauna tana kallo na. Ina ta sauke ni. Sannan ta koma ta zauna tana kallo na ina ta sauke numfashi.
Sai da ta fahimci na samu nutsuwa sannan ta shiga yi min nasiha mai ratsa jiki da cewa duk abin da na ga ya faru da bawa daga Ubangiji ne, kuma duk abin da ya aikata daidai ne, shi baya kuskure. Mu ‘yan adam muke kuskure, amma shi Ubangiji duk abin da ya a gare mu mai kyau ne. Ta umarce ni da shawarar na daina tunani, na fawwala ma Allah komai, wataƙila jinkirin alkhairi ne, dan gaba ni'imar za ta fita baya yawa. Ina gyaɗa kai cikin gamsuwa ina faɗin, "Allah ya sa, Allah ya sa, na gode ne, Allah ya saka da alkhairi." Ta amsa da amin kafin ta ce, "Ina fatan kin fahimce ni. Sannan a maganganuna kin fahimci irin matsayin da yake da shi a zuciyar Tafida ko?" Sai na kalle ta alamun ban gane ba. Sai ta gyara zama kafin ta fara da kiran sunana. "Sadiya, baki fahimci irin martabar da Ubangiji ya miki a zuciyar mijinki ba. To ko kin fahimta baki gane ba, ni bari na warware miki irin take baiwar da Ubangiji ya miki baki sani ba." Sadiya, ta ƙara kiran sunana. Na amsa ina kallon ta, sai ta nuna kanta kafin ta ce, "Kin san kishiyoyi uku marigayi mahaifinsa Tafida ya auro kafin rasuwarsa?" Bata damu da magana ta ba, ta ci gaba da faɗin. "Zan faɗa miki wani sirrin da ban taɓa faɗa muku ‘ya'yana ba. Ina ‘yar yarinya ta ya ƙara aure, a lokacin cikin Maimuna ƙarami ne a jikina. Maman farko da yake gani, ba shi ita aka yi, abokin mahaifinsa ne ya ba shi ɗiyarsa. Da maganar da auren tsakani watanni 4 ne, amma ya kasa faɗa min saboda yana tsoron tashin hankalina. Gashi ina da ciki, kawai abu ya samu cikin jikina. Kan na daga hankalina wani abu ya same ni, ya saka bai iya faɗa min da kansa ba. Sai Aminu sa marigayi Tafida rana ne ya zo ya same ni, ya sanar da ni. A lokacin sai da ya kalle ni kafin ya ce, "Hawwa'u, ki gode wa Allah kin yi dacen samun nagartaccen mijin da yake gudun ɓacin ranki da tashin hankalinki. Yunusa ya ki sanar da ni labarin matar da aka bashi ne, saboda baya son ya tashi hankalinki wani abu ya same ki. Yana jin kunya ki matuƙa, duk da ba haramci zai yi ba. A lokacin ya ce min, 'Hauwa, ba duka maza ke iya jin kunyan matansa kamar yadda Yunusa yake jin kunyar ki ba. Ya sake sanar da ni cewa ba duka maza ke tsoron tashin hankalin matansa ba. Saboda haka ki daure ki kuma yi haƙuri, ki ba wa mijinki goyon baya, kar ki ɗaga masa hankali. Ki masa alfarma guje ma tashin hankalinsa, kwatankwacin yadda ya guje mana ki." Sadiya, tun daga waɗannan kalaman da ya min, har ya bar duniya, da gangan ban taɓa ɗaga masa hankali ba. Amma na ga hankalin shi ya ɗaga, ni ce zan zama silar kwantar masa da hankali. Har ya duka aure-aurensa ban taɓa ɗaga masa murya ba. Na yi haƙuri na danne saboda wannan nasabar da Ubangiji ya yi min a zuciyar mijina. Ba na so na ba shi kunya. Na ci riba haƙuri na, na zauna lafiya da shi da matansa. Tun ina raye ni ce giwarsa a cikin gida da waje. Har kuma ya koma ga Allah haka bai sauya matsayina a wajensa ba. Sai ma ya ƙara wa hawa ninkin ba ninkin. Faruwa wannan lamarin ya sa kawai in na kalli Tafida, sai na ga kamar na ga makwafin mahaifinsa ne a tare da shi. Sadiya, ba wai ina faɗa miki wannan ne saboda tausan baki ba. A'a, ina faɗa miki ke ma Allah ya yi miki wannan nasibin. Ba kowace mace bace za ta samu miji na jin nauyinta ba. Ba kuma kowace mace bace take samun darajawa da mutuntawa a wajen mijin aurenta ba. Ba kuma kowace mace ke iya samun namijin da ke gudun tashin hankalinta da damuwarta ba. Ke Allah ya baki wannan nasibin. Na kawo miki wannan labarin ne saboda na ankarar da ke wasu abubuwa guda biyu zuwa uku. Ta ƙara shi faɗa tana kallo na. Da kuma da tsana bata duka hankali na akan ina sauraron ta. Sadiya, na amsa da na'am ne. Sai kawai ta yi murmushi kafin ta ce, "Kin ga da sanyin halin Hauwa? Na sha yin shari'a tsakaninta da Muttaka." Ido na zaro ina kallon ne, sai ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Ba tonon asiri ba ne Sadiya, da saboda Ubangiji ya miki nake son ƙara tunasar da ke. Sadiya, tun auren ku da Tafida bai taɓa kawo min ƙarar ki ko da da rana ɗaya ba. Bai taɓa zama ya kushe ki ba, sai dai ya yabe ki. Ki ma haka baki taɓa kawo min ƙarar Tafida ba. Duk da na san kuna samun matsala, domin babu auren da ba shi da matsala. Sai dai ku binne shi ku kaɗai ba tare da sanin kowa ba. Sadiya, wannan ma wata nasaba ce da Ubangiji ya miki, kuma a cikin idanuwana ina karrama wannan ƙimar taki." Sai na ji kaina yayi girma cikin alfahari. Ni na bata bani damar magana ba, ta ci gaba da faɗin. "To bana so saboda wata ta zo ki sauya Sadiya. Kin zama turken gidan Tafida. Duk matar da za ta zo daga bayanki, sai dai ta ɗora igiyarta akan wannan turken da kika riga kika kafa shi Sadiya. Kar ki sake da wannan matsayin da Allah ya baki na uwar gida kan gida. Kar ki sake da shi ya tashi a banza. Akwai zafi, amma ki daure ki gani ki gani, ki ji kuma ki ji. A zo a gaya miki ki toshe kunnenki. In kika yi haka za ki zauna lafiya. Ki ba wa mijinki dama, damar da yake so daga wajenki. Ki ta addu'ar zaman lafiya da salama Sadiya. Wallahi tallahi ba Saudatu ba. Ko Tafida bai isa wata rana ko halinsa da maza ya motsa masa ya tozarta ki ba, saboda kin tsare mutuncin kanki. Na san Saudatu, ke ma na san ki Sadiya. In kuka yi haƙuri za ku ba da shi da kyakkyawar zuri'a nan gaba. Ina roƙonki da ki riƙe wannan nasabobin da na sanar da ke, Ubangiji ya yi miki.
Ko an yi miki wani abin, in kika tuna sai ki danne zuciyarki, ki yi haƙuri. In kika yi hakan, tabbas wata rana sai kin ci riba insha Allah. Kamar hadda haka na haddace kalaman ne na a cikin kaina. Kuma cikin ikon Allah da kalamanta sai na ji zafin da yake cikin zuciyata yana raguwa. Ina jin haushinta da na fara ji ita da yallaɓai yana raguwa. Duk da an ce tsakanin miji da mata sai Allah. Gaskiya ne, zan kalli nasabar da nake da shi a wajen yallaɓai, na lulluɓe dukkan sharrinsa a gare ni. Amma inda shi ma yake kallon alheri na ya lulluɓe sharri na, ba kuma wai domin bani da shi ba. Kowane ɗan adam yana da nashi alherin kuma yana da nasa sharrin. Sai kawai na kalli ne na ina murmushi, kuma tabbas murmushin daga ƙasan zuciyata ya fito, ba iya saman leɓena ba. Na gode ne, kuma na yi miki alƙawarin ba za ki ji saɓanin tunanin da yake da shi a kaina ba, insha Allah. Sai ta jinjina kai kafin ta ce, "Amin. Insha Allah, na gode, ni ma da na samu abin da ni tsammani daga gare ki. Na gode, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya zaunar da ku lafiya, ya kuma kaɗe fitintunu." Na amsa mata da amin amin. Sai ta ce za ta wuce, amma kafin nan na yi mai yallaɓai magana kafin ta wuce. Ni na tashi na leƙa falon da suke zaune shi da Musbahu. Na kira shi muka dawo tare. Wannan karan ƙasan kafet muka zauna ni da shi gaba ɗaya. Ta kalle mu kafin ta ce, "Na ƙara tunasar da Sadiya abin da daman ta riga da ta sani na aurenka da Saudatu. Tafi da sauran aikin naka ne. Ka zauna da matarka ku yi magana, ku fahimci juna, ku tattauna rayuwarku tare. Dukan ku ina fatan tsammanin abin da nake tsammani daga gare ku. Dukan ku dai Allah ya tsara muku zaman lafiya da fahimtar juna. Dukan ku da ku da 'ya'yanku, Allah ya muku albarka gaba ɗaya." Muka yi ta amsa mata da amin, sannan ta yunƙura ta miƙe tana faɗin, "In ina da rai wata rana ina fatan alheri ya sake dawo da ni gidanku." Muka ƙara amsa mata da amin. Yallaɓai ya shiga ƙwala wa Musbahu kira, ni kuma na je na kwaso mata takalmanta. Na jera mata, ta zo ta saka tana faɗin, "Allah ya shi albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya." Ni na buɗe mata ƙofa muka fita haraba. Sannan sai ga yallaɓai da Musbahu sun fito. Na buɗe mata gaban mota ta shiga, sannan na rufe. Ina ɗaga mata hannu. Yallaɓai kuma ya tafi buɗe musu gate. Har Musbahu ya fito da mota, na ga ya tsaya. Ni na magana da yallaɓai. Ta windo na ga yana gyaɗa mata kai, sannan suka wuce. Shi kuma ya rufe gate ɗin. Ina tsaye na harɗe hannuwa na a ƙirji, ina kallon sa. Sai yanzu da na ƙare masa kallo na fahimci ba ni kaɗai ne matsayin ba. Yallaɓai ma duk ya rame, sai karan hanci kamar ba shi ba. Ban san ya ƙaraso gabana ba sai da na je na shafa kumatuna. Sannan na fahimci ya ƙaraso kusa da ni. "Ya dai?" Ya faɗa yana kallo na, sai kawai na sauke ajiyar zuciya. "Ba komai." Na sauke hannayena na juya zan tafi. Sai ya riƙo hannuna na dama. Na juyo ina kallon shi. Sai kawai ya wuce gaba yana riƙe da hannun nawa. Ni ma ban ƙwace ba sai na bi bayan shi. Bai tare ni ko ina ba sai akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Shi kuma sai ya durƙusa a gabana, yana mai riƙe duka hannayena biyu a hannayensa. Ina kallon shi yana kallo na, sai na ji rauni yana kama ni. Zan iya fashe masa da kuka, sai ni saurin kawar da kai. Shi kuma sai ya kai yatsan hannuna ɗaya bayan ɗaya a bakinsa yana sumbata. Kallonsa nake yi da duka zuciyata, ina jin tana sake buɗewa a karo na biyu. Na yadda da ƙaddara. Wataƙila zantukan ne na suka farkar da ni, wataƙila ba za ta ga laifina ba, domin ita ma ai ta san kishi. Ta kuma ce yana da zafi sai an daure. "Sadiya ta," ya kira sunana cikin raunin murya. Sai na ɗaga ido na kalle shi, ƙwarmin idanuwa na suna cika da ƙwalla. "Sadiya, wallahi ban ɓoye miki wannan auren da wata manufa ba, sai domin na kasa. Na kasa jarumta sanar da ke na ƙara aure. Ban san da wata kalma zan yi amfani da shi ba, ban kuma san ta yadda za ki karɓi maganar ba. Ba na so na faɗa miki wani abin da zai ɓata farin cikin ki na wannan ranar. Ban san dalili ba sai na ji ina jin kunyarki. Ina jin kamar ban kyauta miki ba. Har ma a cikin kwanakin nan Sadiya, sai na riƙa ji a kasan zuciyata kamar na ci amanarki. Dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki yafe min dan Allah Sadiya ta." Ya ƙara shi faɗa yana mai ɗora fuskarsa a saman tafukan hannayena. Ba kuka yake yi ba, amma ina jin wucin numfashinsa lokaci ɗaya da bugawar zuciyarsa. Yau ban san me ya faru da ni ba. Kamar ruwa da an fara magana, sai na ji kamar na fi kowa rauni a duniya, sai na fara kuka. Yanzu ma ɗin ma hawaye nake yi, ina danne abin da yake taso min a cikin zuciyata. Kai, na ƙara yadda da cewa kishi cuta ne, kishi masifa ne da bala'i. Domin a lokacin ji nake yi ko na ce gani nake yi, yanda ya kwanta a jikina yana lallashi na, wata rana fa zai kwanta a jikin Gimbiya, ita ma yana lallashin ta ko? Kawai sai na ji zuciyata na rufewa da kanta. Kuncin da ya fara bari na na ƙara ziyarta ta. Bai san ina kuka ba, sai da ya ji daga hawaye na a saman hannun shi na dama, da ya sauke shi a saman cinyata. Da sauri ya ɗago yana kallo na. Ai sai ya ga ina hawaye wasu na korar wasu.
Da rawar jiki ya miƙe zaune, ya samu hannun kujerar ya zauna. Yana mai sanya yatsun hannunsa yana share min hawaye. Amma kamar sun sani yana share min wasu suna ƙara bulbulowa. In kina kuka Sadiya ta, ni me kike so na yi? Haka ya faɗa yana share min hawaye. Kawai sai na fashe da kuka har da buɗe murya. Saboda ji ne kamar in ban fitar da kukan ba zan iya mutuwa. Tashi ya ruɗe ya cicciɓe ni, shi ya koma ya zauna ya ɗora ni a bisa jikinsa. Ya rungume yana ta share min hawaye. Yana kuma lallashi na. Ni bai ma san lallashin nashi ke ƙara saka na kuka ba. Ina shi shiga kuka na kwaɓe hannun shi daga saman fuskata. Ya ƙara kawowa na ƙara kwaɓewa. Sai ya tsaya yana leƙen fuskata da nake ɓoye ta a saman ƙirjinsa. Sai kawai ya ɗage hannayensa sama yana faɗin, to na bari tunda ba kya son lallashin. Saki na yi, sai gashi na zame kamar zan faɗi ƙasa. Kuma shi bai riƙe ni ba. Ganin zan sha ƙasa ya saka ya na ƙanƙame shi. Ina kallon shi na murmushi ya ce, na kawo hannun kin ture ni. Ya faɗa yana kallo na, wani abu ya soki zuciyata. A raina na ce, ai in gimbiya ce ba zai bari ta kai ƙasa ba. Kawai sai na ƙara saka masa kuka, lokaci ɗaya na saka duka hannayena ina dukansa a ƙirji. Bai hana ni ba sai da ni har na gaji, sannan na koma na lafiya a saman ƙirjinsa, ina mai da numfashi. Hannayena suna zagaye a wuyansa. Sai da ya ga na yi laushi, sannan ya saka hannuwansa ya tare ni sosai a saman jikinsa. Bai sake yi min magana ba, amma hannunsa guda ɗaya da yake bayana, da shi yake ɗan bubbuga min bayan alamun lallashi. Ina ta jan majina da jan numfashi. Cikin lokaci kuma sai kukan nawa ya ɗauke, na kuma ina ajiyar zuciya. Har kuma na koma ne da mu idanuwa na sun limshe, amma ba bacci nake yi ba. Mun zauna a haka sama da awa ɗaya. Na san hannayensa da ƙafafunsa sun gama sandarewa. Da gangan na ƙi sauka, a raina na ce, gwara tun da gama more jikin, ko ta zo sai dai ta samu saurana. Kuma na samu nutsuwa sosai fiye da tsammani na. Ba tare da ya nuna ya gaji ba, na sake shi. Ya saka hannu zai riƙe ni, na ce zan tashi. Sai ya taimaka min na miƙe. Hijabin jikina duk ya bushe da ruwan hawaye, shi ma miƙewa yayi. Ina gani yana juya wuya da hannayensa. Sai da ni dariyar mugunta a raina, ban ce masa komai ba, ya ga na fara taku zan bar falon. Sai biyo bayana yana faɗin, Sadiya, ba mu karya ba fa yau. Sai a lokacin sai kuma da ya magana na ji cikina na juyawa, sai na juyo muna fuskantar juna, kafin na ce, in soya kwai mashati? Na tambaya cikin sarƙewar murya. Ya ƙara so gabana ya kuma saka hannunsa ya riƙo hannayena, lokaci ɗaya yana faɗin, za ki iya? Ko na kama miki? Kai kawai na gyaɗa masa alamun zan iya, amma bai banni ba. Duk inda na bi yana bi na. Hijabin jikina ma shi ya cire min. Tare muka soya kwan nan, ko na ce ma shi ya soya. A falon yara muka karya, duk da shi ma bai ja ni da hira ba, amma zai kalle ni da kulawa in ya ga na yi shiru na kasa kurɓar tea ɗin. Are you okay? Da kulawa yake tambaya ta. Amma gani ne ni da ya miki kishiya sai na yi kamar tambayar ta renin wayo ne. Shi yasa na bi na haɗe rai. Duk da haka bai ƙyale ni ba, bayan mun gama shi ya kwashe komai ya kai kicin. Ya dawo ya iske ni da fara kai, yana tambaya ta. Na ce kaina ne ya fara ciwo. Jikinsa na rawa ya je ya kawo min Panadol. Ya ɓallo ya bani tare da ruwa na sha. Ya kuma riƙe ni har bedroom ɗinmu na kwanta. Ya rufa ma ƙafafuna blanket. Ki kwanta ki ɗan huta. Ina ga kukan da yake ne ya saka miki ciwon kai. Ya faɗa lokaci ɗaya ya duka ya sumbaci goshina. Ya juya zai fita sai na riƙe masa hannu. Sai ya juyo yana faɗin, me yake so? Sai na ce, ba za ka fita ba ne? Ko zan fita sai zuwa anjima. Sai na gyaɗa kai sannan na saka masa hannu. Menene? Ko kina son wani abu ne? Sai na girgiza masa kai alamun babu. Sai ya ƙara dawowa ya duka ya sumbaci bakina. Har zai tashi, na riƙe masa wuyar rigarsa da hannuna guda ɗaya. Na ɗago kaina nema na sumbaci bakinsa, sannan na sake shi. Sai kuma da sauri na juya masa baya. Har ina rintsa ido kamar na yi abin kunya. Na san yana ta kallo na, sannan na ji sautin murmushinsa, kafin na ji takunsa da fitarsa lokaci ɗaya yana faɗin, ina son ki Sadiyata. Ina son ka yallaɓai na. Na faɗa a hankali tare da jin wasu tasowar wasu hawayen, amma na danne. Ni fa sai yanzu da kishiya ta faɗo kaina, na fahimci halin da waɗanda kishi ke saka su kashe miji ko su illata kishiya. A da ina ji labari in ta mamaki ina zagin su a raina. Har ina ji ma a tunanina, kawai saboda namiji sai mace ta haukace har da kisa? Wato daga ranar da na san yallaɓai ya zama namu ba nawa ba, na fara yi musu uzuri, da gaske ba sa cikin hayyacinsu. Shi ɗan na ƙawata zafin kishi, ka ji kamar ka yi hauka. Ka kuma kana ganin hotuna kala-kala, waɗanda in baka da imani tsab za su iya saka ka aikata abin da za ka dawo kana nadama. Ka kuma kana ganin mutane dishi-dishi tsaba kishi.
Zuciya ta riƙa suya, tana kai ka inda in ka saso za ka ji kamar kowa ma na duniya ya mutu duk a huta. Ni kaina ba domin Allah da addu'a da na riƙa yi da dauriya ba. Da tun an ji kanmu ni da yallaɓai. Tsabar yadda nake jin haushinsa sai shaiɗan ya sarrafa tunanina na yi masa illa. Astaghfirullah, na furta a fili, saboda tunanin da ya gifta min a fili, na furta. Ya Allah, ka sassauta min wannan zafin kishi, sannan ka tsare ni da aikata abin da zai jawo min nadama a rayuwata. Da duk waya ta ban gani ba, sai na tuna na baro ta can falo, sai na koma na kwanta na rintse ido ina karanto suratul Juma'a. Tiryan tiryan, ina cikin yin karatun barci mai cike da nutsuwa ya kwashe ni. Ban farka ba sai 12 da wani abu na rana. Ko da na tashi yallaɓai ya gama komai na aikin gida, girki ne kawai bai yi ba, shi ma domin zai je ofis ne. Ya ce akwai aikin da zai yi. Ya fita ya banni a falo, yau har haraba na raka shi. Ni kaina na yi mamakin ji na saka yau kamar ba ni ba. Bayan fita sa ba daɗewa, aka kawo naman rago kilo 2. Duk da ma muna da sauran naman da sallah a cikin kakide, sannan ga dambun nama bai ƙare ba. Musbahu ne ya kawo min tare da kayan miya da kayan lambu. Daga yallaɓai ne. Kawai sai na samu kaina da tambayar shi, ina yallaɓan yake? Ina can ofis, akwai mutane da yake ganawa da su. Har ya gidan ina zaune ina tunanin dalili na na tambaya. Me nake tsoro? Kai ya je wajen Gimbiya? Wata zuciyar ta ce, kar ki manta ya aure ta, wata rana tare za su kwana a ɗaki ɗaya. Sai na ji hankali na ya tashi, amma sai na fara kiran sunan Allah har na samu nutsuwa. Alhamdulillah, to in tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku cilla da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.